To kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, wannan shine jirgin farko na mutanen da ake sa ran za a kwaso daga Accra, babban birnin ƙasar Ghana, domin dai dawo da su gida nan Nijar. Tuni dai jirgin farko ya sauka a nan gida Nijar, kamar yadda kuke gani, jirgin da ke ɗauke da mutanen da yawan su kai kimanin 562 tuni dai sun iso gida, wanda kuma ana sa rai nan da wani lokaci jirgi na biyu shi ma dai zai kawo wayannan mutane nan gida Nijar. Wani mutane da kuke gani dai ba wasu bane face 'yan bara wanda ke gudanar da sana'ar bara a ƙasar Ghana, wato a babban birnin ƙasar Ghana, Accra kenan. Wanda kuma shi mai girma shugaba Alhaji Muhammad Bazoum ya ƙudiri aniyar dawo da dukkanin al'ummarsa da suke cikin wannan birni na Accra da ma sauran ƙasar Ghana baki ɗaya. Tuni za a iya cewa shugaba Bazoum ya ƙudiri aniyar dawo da dukkanin mutanensa da suke wasu ƙasashe suke wannan yawo na barace-barace, wanda yake ko shakka babu wannan abu za a iya cewa baya wa al'ummar wannan ƙasa daɗi, musamman ita kanta gwamnati, wanda za a iya cewa wannan abu baya mata daɗi, duba da idan ta ga al'ummarta a cikin wannan ƙasashe da suke yawo na barace-barace. To, ko shakka babu dai za a iya cewa a wannan matsala ta yawon barace-barace ba iya gwamnatin Nijar ba, hatta su kansu al'ummar ƙasar Nijar mazauna wasu ƙasashe suna jin ciwo idan suka ga 'yan uwansu sun shigo cikin wannan ƙasashe da niyyar yin bara. To amma dai a matsayin tunatarwa, bara mu sanya muku wani audio domin dai ku ji irin yadda su kansu mazauna wannan ƙasashen suke ji a ransu.
Allah, muna maka ma godiya da ka ba mu shugaba wanda yake dare ko rana shina tunani akan abin da zai damu al'ummar mu. Wallahi wannan abun yana damun al'ummar mu da suke ƙasashen waje, wannan abun shina damun al'ummar mu da suke cikin ƙasar mu Niger. Dan Allah dan Annabi, yan uwan mu yan Niger, don Allah mu mai da hankali ga aikin da muna da. Ƙasar mu tana da faɗi, muna iya mu aikin da za mu ciyar da kanmu. Don Allah dan Annabi, sha'anin baran nan in son samu ne, don Allah a bar shi, don Allah a bar shi, ana tona ma ƙasar mu asiri. Wannan abu ya isa hakan nan. La ilaha illallah, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya Allah, Allah muna roƙo gare ka Allah, Allah ka kama na ɗauki, Allah ka dafa mu shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Ya Allah, Allah wannan aiki da yake wannan ba Allah, Allah ka dafa mishi, Allah ka dafa mishi, ya Allah ka kama mishi. Yan uwa, gaskiya subhanallah, subhanallah.
To wannan muryar jagororin kwamitin da aka shirya a kwanakin baya kenan domin dai su jagoranci dawo da dukkanin 'yan bar da suke wasu ƙasashe, ba ma ƙasar Ghana kaɗai ba, har ma da sauran ƙasashe da suka shafi ƙasa kamar irin su Algeria da Cote d'Ivoire da Senegal da sauran ƙasashe dai da al'ummar wannan ƙasa suke zuwa da niyyar barace-barace, wanda shugaba Bazoum ya ƙudiri aniyar dawo da dukkanin mutanensa da suke wannan ƙasashe. Kuma kamar yadda kuka ji, an ja hankalin mutane, amma dai wasu suna ganin ko shakka babu fa ya kamata hukumomi su fito da wasu dokoki masu tsauri akan dukkanin mutanen da aka kama suna wannan yawo na barace-barace. Ba don koyi ba, a cewar su wannan ƙasa tana da dukkanin abin da mutum yake da buƙata, wannan ƙasa tana da faɗi, kuma kowanne ɗan ƙasa na iya zuwa ibi wasu hanyoyi domin ciyar da kansa da ciyar da iyalansa ko kuma ya taimaki kansa. Duk da cewa musamman wannan mutane da suke yawon barace-barace mata ne, to amma dai wasu suna ganin ko su kansu suna da rawar da za su iya zuwa su taka a cikin ƙasarsu wajen ci da kansu ko kuma taimakon kansu da iyalansu. Wani abin damuwa shine yanda ake ganin ƙananan yara wanda ya kamata a ce a daidai wannan lokaci suna can suna makarantu a cikin ƙasashensu, amma an ɗebe su an tafi da su zuwa wannan ƙasashe kuma suna yawon barace-barace, wanda yake ko shakka ba abin za a iya cewa baya wa al'ummar wannan ƙasa daɗi, ba kuma yayi wa gwamnati daɗi. Ga dukkanin wanda yake fita ƙasashen waje, ko shakka babu irin ƙasashen da wannan mutane suke zuwa bara, za a iya cewa abin ya ne masa ciwo idan ya ga wayannan mutane a matsayin 'yan ƙasarsa masu kuma yawon barace-barace. A cewar wasu daga cikin al'ummar wannan ƙasa, suna ganin lallai sai hukumomi sun tashi tsaye sun kuma kawo wata doka wacce za ta iya tsaurarawa ko kuma ta ba da dama wajen hana wannan yawon barace-barace da wannan mutane suke fita. To amma dai duk wanda ke bibiyar wannan sha'ani ya san cewa ba wannan ne karan farko da gwamnati ta yi yunkurin daƙile wannan matsala ba. Tun tsohon ko a ce tun mulkin tsohon shugaban ƙasa Alhaji Yusuf Muhammadu yake gwagwarmaya da faɗi tashi na kawo ƙarshen wannan matsala ta yawon barace-barace da ake samun wasu al'ummar wannan ƙasa suna fita zuwa wasu ƙasashe, wanda ke ko shakka babu zubar da mutunci ne, zubar da darajar wannan ƙasa ne, duba da abubuwan da suke faɗi A wannan ƙasashe da suke zuwa. Duk wanda yake bibiyar su ko kuma iga abubuwan da suka faru a kwanakin baya, ya ga yadda ake hasko wasu 'yan Nijar mazauna wannan ƙasa ta Senegal, wanda aka nuno su suna bayyana cewa ƙasar Nijar babu kaza, babu abinci, babu kaza, babu waye, babu waye, wanda yake kuma ko shakka babu abin ba haka yake ba. Kuma za a iya cewa abin ya yi wa gwamnati ciwo a ranta, ta ji ba daɗi da ta ga al'ummar ƙasar ta suna zuwa suna bayyana wannan abubuwa, wanda yake kuma ko shakka babu wannan abin zubar da mutunci ne, abin zubar da kimar wannan ƙasa ne, wanda kuma gwamnatin ta ƙudiri aniyar ba fa za ta sanya ƙafa ta jaye tana ci gaba da ganin wannan matsala tana ci gaba da ta'azzara a cikin wannan ƙasa ta Nijar ba.